النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar rayuwa da lafiya da dama da yake bamu muke haɗuwa a wannan masallaci a daidai wannan lokaci a kuma wannan wata mai albarka na Ramadan, inda muke karanta Alƙur'ani mai girma da bibiyar wasu daga cikin ma'anoninsa, ba don komai ba sai don yi wa junanmu wa'azi, mu kuma yi ƙoƙarin gyara alaƙarmu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mu tunatar da juna sanadin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu domin sa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya nusar da mu abin da yake daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da shi. Abin da yake kuskure ne, Allah ka sa mu gane, mu kuma fi ƙarfin zukatanmu wajen ƙaurace masa. Yau muna ɗauke da azuminmu na 11, majalisinmu na 10 a cikin Suratu Al-Anfal, inda za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A jiya karatunmu ya tsaya kan ƙarƙashin aya ta 34, yau za mu ci gaba da aya ta 35, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Wa ma kana salatuhum indal bait illa muka'an wa tasdiya." Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية، فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya koro mana bayani dangane da alaƙar da take afkuwa tsakanin annabawa da waɗanda ake wa wa'azi a can baya, da yanda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riski irin nashi challenges ɗin tsakaninsa da Ƙuraishawa, musamman dangane da ayoyi na mu'jiza da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, waɗanda za su ƙarfafe shi wajen isar da saƙon Allah da tabbatar da cewa saƙon daga Allah ne. Amma daga ƙarshe sai suka musa wannan al'amari, suna ganin cewa tunda sun ƙware wajen salon zance, za su iya yin Alƙur'ani irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake karantar da su. To amma al'amarin ba haka ba ne, domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi ne yake ƙirƙirar rubutu ya tsara ya zo da shi ba. Asali ma shi bai iya rubutun ba, kuma idan an yi rubutun bai iya karanta shi ba. Irinsu ne ake ce musu al'ummiyun. Ba wai shi kaɗai ba ne haka, a suna nan cikin Larabawa ummiyun, ba kuma wai jahilai ba ne, a'a, haka Allah ya tsara su. Su ba sa iya karanta abu kuma ba sa iya rubutawa ya karantu. Sai Allah ya ɗauko daga cikinsu don ya nuna saƙon da suke isarwa fa ba su ne suke yin shi ba. Allah ne yake gaya musu suna su isarwa ne. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama suka nuna za su iya, Allah ya ce su kawo shi ta kowace fiska, abu ya gagara. Daga nan suka roƙa wa kansu bala'i cewa in dai Alƙur'anin nan saƙon manzon Allah ne, kuma daga Allah ne, kuma gaske ne, to Allah ya musu ruwan duwatsu. Maimakon su nemi shiriya, sai suka nemi bala'i wa kansu. Allah ya kiyaye. To sai Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa Ya ƙyale su, ya sa musu ido ne, ba wai don sun gagare shi ba, ba kuma don ba zai iya ba. Suna saɓa masa kuma su ne suke riƙe da ragamar lura da ɗakinsa, ɗakin da ya sanya shi tun farkon duniya. Ba wani abu ba ne illa gata da Allah ya musu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga musu ƙafa ya ƙyale su, ba kuma don sun cancanci haka ba. Amma da annabi ya fita ya koma Madina ya ƙara ƙarfi, kaga an yaƙin Badar da Allah ya nuna musu cewa yana da ikon gamawa da su, yana da ikon saukar musu da azaba. Dama yana saukar da ita ne ga kangararru kuma a lokacin da ya ga dama. Ba kawai don ka kangare nan take sai Allah ya maganin ka ba, a'a. Allah yana da salo-salo na azabtar da bayinsa, kamar yadda yake da salo-salo na amsa addu'ar bayinsa na gari. Wannan shi yake tabbatar maka da ƙarfin mashi'atullah, ƙarfin ganin daman Allah. Shi na garin ba nan take ne Allah yake masa ba, haka shi ma na banzan. Kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Komai da ka gani na Allah yana da lokacin da Allah ya ambaci zai yi shi, yana da lokacin da ya tsara zai yi shi. Akwai mutane in nagari ne, akwai wanda da ya yi addu'a za a amsa, akwai wanda in ya yi addu'a za a jinkirta masa zuwa wani lokaci, akwai wanda in ya yi addu'a sai ma a lahira za a kai masa a ajiye masa, sai ya mutu ya je gani. Kowanne salo ne na amsawa. Allah da ya alƙawarin cewa in fa ka roƙen zan baka, ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, masu girman kansu ga sun fi ƙarfin su roƙi Allah, sun fi ƙarfin su yi wa Allah risnawa. Allah ce sayadkhuluna jahannama dakhirin, ce wuta za su, Allah ya kare mu. To haka su ma kangararrun bayin, wani yayi ta iskancinsa yana ganin kamar ma sonsa Allah yake, kamar ba ma na kusa da Allah irinsa, saboda gashi yana iya shegensa kuma bukatunsa suna biya. Wani kuma zai iya yi a take a masa uquba don a dawo da shi hanya, a nusar da shi cewa ka yi maza maza ka gyara. Wani kuma sai a lahira zai gane cewa ashe shayi ruwa ne. Allah yana da salo kala-kala. Saboda haka duk abin da kake yi kake ganin alkhairai suna gudana, to izina ce a gare ka, ka yi ƙoƙari ka dawo hayyacinka. In ma abubuwa kake yi kana ganin jarabawa, to Allah yana son ka nema ya nuna maka jarabawar nan kusa-kusa, nan ma don ka gyara. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya bar Ƙuraishawa da ɗakinsa suna saɓansa, kuma ba su ya kamata su riƙi ɗakin ba su lura da shi, akwai waɗanda ya kamata su lura da shi, domin shi ɗakin Allah mun faɗa tun ajiya ba masu lura da shi sai masu imani. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce da yawansu irin wannan talalar da Allah ya musu ba su san cewa talala ba ce, ba su san cewa ƙofar rago ba ce. Allah ka sa mu riƙa gane darasinka a kanmu, kar kai mana abin da zai za mu yaudari kanmu mu riƙa ga kaman cewa mun kai ne mun cancanta, mu kasa gane cewa jarabawa ce. A nan sai Allah ya ce wa ma kana salatuhum inda albayt. Kuma da aka bar musu ɗakin suke hayaniyarsu a ciki da sunan bauta da sunan sallah. Allah ya ce sallar su a ɗakin Ka'aba da suke yi, ibadar da suke a ɗakin Ka'aba, kewaye ta da suke yi a wancan lokaci, Ba wani abu suke yi ba illa muka'an, sai shewa da hayaniya, wa tasfiya, da tafi, mana waƙe-waƙe ne da tafi da hayaniya, kamar dai yadda za ka ga Kiristoci suna yi a coci, a tara su a ciki, ba za a karanta musu littafin Allah ba sai waƙe-waƙe da tafe-tafe. Shi yasa inda za ka zauna da wani ka ce buɗe littafin ya ma wani wa'azi ko ya karanta maka wani wuri ya ganar da kai, wallahi da yawa ba za su iya ba, don ba shi ake musu ba. Kuma wannan tun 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 tintini haka ɗabi'ar wanda suka kauce wa tafarkin Allah suke. Tunda an saki littafin Allah, kaga ai sai kundin ɗan adam, ga kuma ziga sheɗan. To saboda haka sai ta ƙawata musu wasu shirme su yi ta yi. Allah ya ce fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Ana da sannu za ku ɗanɗani azabar Allah subhanahu wa ta'ala saboda kafircin da kuke yi. Allah ka tsare mu da saba maka. Sai Allah ya ce
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Lallai lallai waɗanda suka kafirta, ɗabi'a su ce yayin da gaskiya ta bayyana musu, addinin Allah na gaskiya ya bayyana musu, annabawa suka bayyana musu, maimakon su yi imani su miƙa wuya, sai su haɗa kai su tara dukiyoyi mai yawa, liyasuddu an sabilillah, don su toshe hanyar Allah, su hana addinin Allah yaɗuwa, su hana addinin Allah isa inda ya kamata ya isa. A wani wajen su yi amfani da kuɗi su yaudari waɗanda ake ma wa'azi su ƙi sauraron wa'azin su kangare. A wani wajen su tara kuɗi su baka jari. A wani wajen su tara kuɗi su sai makamai su kakkashe masu taurin kan da ba za su koma kafirci ba. Wannan sunnar kafirai ne tintin tintini har ƙiyamu sa'a. Yanzu a duniyance ka duba abin da yake faruwa kenan. Manya-manyan ƙasashen kafirai babu abin da yake firgita su da tsorata su irin yaɗuwar musulunci. Suna haɗuwa su tara maƙudan kuɗaɗe, wasu ƙasashen aje a kakkashe su, wasu ƙasashen aje a yaudare su a raba su da addini, wasu ƙasashen a yaudare su a musu jin daɗin duniya don su sangarci, duk dai don kar addinin Allah ya yaɗu. Allah ya ce fasayunfiqunaha, a zahiri lallai za a ga suna kashe kuɗin, kuma a nan kuɗin zai ta ƙarewa. Thumma takunu alaihim hasra, ƙarshe sai su tashi da asara. Thumma yughlabun, kuma ayi nasara a kansu. Wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun, waɗanda suka kafirce wa Allah dama wutar jahannama za a yi da su. Wannan ayar farko ta sauka ne akan kafiran Makka da suka tara kuɗi mai yawa da kayan yaƙi da makamantansu don su je su afka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka kuma kashe kuɗin, suka tara duk abin da za su iya tarawa na ƙarfi da makamai da adadi na mutane. Amma ina, sai da ƙarshe suka koma cikin masu asara. Duk wanda ya san yaƙin Badar a musulunci ya san haka. Saboda haka ba wani sabon abu ba ne kafirai su yi gangan ko su haɗa kai su tara dukiya mai yawa ba don komai ba don su gama da musulunci. To wallahi ba za su iya gamawa da musulunci ba. Yanda Allah ya faɗa, yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Suna so wai su kashe hasken musulunci, su kashe yaɗuwar musulunci da propaganda na baki da propaganda na kayan yaƙi da sauransu. Irin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce mu musulmai mu yi mu tanada, wanda za mu ji a gaba, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Ku yi wa kafirai tanadi duk abin da za ku iya yi na ƙarfi da zai nuna kuna da ƙarfi, na makamai da ababen hawa da kayan yaƙi duka. Allah ya ce musulmai ku tanadi wannan, ba wai don ku afka wa kafirai da su ba, don su gane cewa ku ɗin ma a shirye kuke. Tunda ɗabi'a su ce makirci da son afka wa musulunci, to su riƙa ji a jikinsu cewa waɗannan fa in mun afka musu ba zaman lafiya, mu ma za mu ji a jikinmu. Mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl, ya ce turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Za ku tsorata maƙiyan Allah da kuma maƙiyanku. Wallahi kafirai sun san wannan abun haka yake, shi yasa suka yaudari duniya, su suka kama wannan tafarkin. Yanzu a duniyance babu wata ƙasar musulmai da ta kai wasu ƙasashe daga cikin ƙasashen kafirai irin wannan shirin. Umma kuna da kuɗi, kuna da ƙarfin jari, sai a zo a yaudare ku da jin daɗi da morewa da walwala da sangarci, kamar yadda manya-manyan ƙasashen musulmai suke yanzu. In ko ba ku da shi dama an ce za a firgita ku da su, sai a zo a nuna muku cewa kuna yi cewa kula za ku ji daga-daga an gama da. To Allah ya ce ku ku yi hakan, ba ku yi ba. To amma dai Allah ya alƙawarin ba za a taɓa samu duniya ta narke gaba ɗaya ba mutanen ƙwarai ba, ba masu bautar Allah. Ko da a ce a wasu wuraren ana kakkashe ko ana ƙarar da ku, musuluncin dai yana nan ba zai kuma gushe ba. Amma dai mu sani cewa addinin musulunci ya buƙaci lallai lallai mumini kada ya zauna a sangarci. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da ɗabi'ar kafirai na kashe kuɗi don su gama da addininsa, kuma ya ce za su yi hakan a zahiri, kuma za su yi asara, kuma gobe ƙiyama su yi wutar jahannama. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce:
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mutane kashi biyu, muminai da kafirai, kuma ya sanya annabawa su zo su yi wa'azi don ya ware mutanen kirki da na banza, don a tantance suwaye na gari, suwaye na banza. Allah Maɗaukakin sarki bai barin mutane haka kawai su rayu su zauna shiru, Allah bai yi abin da zai tantance su ba, ya gane suwaye na ƙwarai, suwaye na banza. Allah ya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane za su ce sun yi imani kuma a yi shiru ana kallon su ba jarabawa da za a ware suwaye muminan ƙwarai, suwaye munafukai, suwaye maƙarya. A wani wajen Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul janna, haka kawai kuke tsammani dan kun yi imani sai a bar ku ku wuce aljanna? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Ba tare da Allah subhanahu wata'ala ya ware su waye in an ce a tafi jihadi za su je su yi jihadi na gaske, su jure su yi haƙuri ba.
Sai an tantance. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Allah ya ce ba zan bar mu'minai shiru haka kawai ba, hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Sai Allah ya ware, ya tantance suwaye na gari, suwaye na banza. Wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaib. Kuma Allah sai ya bar abun a rufe, shi kadai ya sani, gaibu na Allah ne, shi kadai ya bar wa kansa sani. Shi sa a zahiri ma ko da ba jarabawa, in kuna tare kar ku ɗauka dukkan ku ɗaya kuke. A'a, akwai wanda yana tare da ku tsakani da Allah, akwai wanda yana tare da ku a babin munafukai ne, masu ɗiban sirrikan ku ne suna yaɗawa, suna kai wa abokan gaban ku da makamantan irin waɗannan. Saboda haka kar ka ɗauka cewa don kun dunƙule kun taru a wuri guda, ka ɗauka cewa a haɗan kuke zuci da waje. A ba haka yake ba. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kana iya tsammancin mutane a haɗe suke kansu ɗaya, amma zukatansu daban-daban ne. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala dai mu sani cewa yana tantancewa tsakanin mutanen ƙwarai da mutanen banza. Shi sa lokacin da aka wajabta yaƙi ma, Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta shi ne don ƙoƙarin yin wannan wariyar a gane na gaske da na banza. Allah ya ce wa ma asabakum yawmal taqal jam'an fa bi iznillah. Abin da ya haɗu da abin da ya same ku lokacin da ɓangaren musulmai da ɓangaren kafirai suka haɗu aka gwabza a yaƙi, har musulmai suka ji a jikinsu a yaƙin Uhud. Allah ya ce hakan ya faru ne da izinin Allah, kuma yayi ne wal ya'lamal mu'minin wal ya'lamal ladhina nafaqu. Allah yayi haka dan ya nuna a fili suwaye mu'minai, suwaye munafikai. Ba wai dan ya san su ba ne lokacin da bai san su ba. A'a, shi Allah ya san komai, amma yana so ya nuna wa 'yan adam da manzo sallallahu alaihi wasallama da sauran sahabbai ga nagari ga na banza. Shi yasa lokacin da aka ce ku zo yaƙi, wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u, ku zo ku yi yaƙi ko ku kare addinin Allah. Munafukai me suka ce? Qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Ai da mun iya yaƙi da mun rako ku, da mun tafi da ku, amma kash, gashi mu ba mu iya yaƙi ba, ba mu saba ba, ba a koya mana ba, ba mu yi training ba, da sauran makamantan irin wannan maganganu ne, imma na munafukai ko na matsantsan kafirai zalla. Allah ya kare mu. To yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya tantance, aka gwabza, aka kakkashe na kashewa cikin kafirai, to daga nan ya ja'alul khabitha ba'dahu ala ba'd. Allah zai tattara mutanen banza sashin su da sashi, ya haɗa su wuri guda, fayarkumahu jami'an, ya tara su wuri guda, ƙarshe sai a yi da su, fa yaj'aluhu fi jahannam, sai a afka da su wutar jahannama. Ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne masu asalin asara. Don haka in baka bi addinin Allah ba, dama Allah ya faɗa innal insana lafi khusr. Shi faɗan adam a cikin asara yake. Sai dai ce sai dai akwai wasu illal ladina amanu, banda waɗanda suka yi imani wa amilu salihat, suka biyo imaninsu da aiki na gari, wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr, suka yi wa juna wasiya da riƙo da gaskiya da kuma jurewa akan gaskiyar. Domin ka riƙi gaskiya sai ka jure, kai hatta a karan kanka, kai kaɗan kanka, in dai gaskiya ka riƙa sai ka wa kanka faɗa, ka wa gabanka faɗa, ka yi tsayuwar mai daka kafin ka iya nasarar wannan imanin naka ya samu gindin zama. Balle kana cakuɗuwa da mutane, balle kana hulɗa da waɗanda ba musulmai ba, Ga yanda duniya take, ga yanda social media yake, ga yanda yan propaganda suke. Abubuwa ga su nan da yawa yanzu waɗanda du'atun ne ila jahannam, masu kira ne zuwa ga afkawa wuta. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce qul lil ladina kafaru.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Allah madaukakin sarki yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama qul lil ladina kafaru, gaya makafirai, in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. In har za su bar abubuwan da suke aikatawa na kafirci da yaƙi da addinin Allah da taurin kai da wulaƙanci da ciwa musulmai mutunci, in za su daina wannan su shigo musulunci su ɗaga addinin Allah, Allah ce yughfar lahum ma qad salaf, za a gafarta musu abin da ya wuce. Ta haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya musulunta ya kyautata musuluncinsa, lam yu'akhadhu bima amila fil jahiliya, Allah bai kama shi da abin da ya aikata a jahiliya, a wautar da yayi ta yi kafin musulunci, da sharrin da yayi ta yi wa musulunci da makirci duka. Kana musulunta Allah subhanahu wata'ala zai wanke ka tas, balma kakan iya zama fiye da wanda ya daɗe a musulunci. Matuƙar niyyarka mai kyau ce, ka zo ka gyara, to sai ka gan Allah ya ga dama ba za ka yi wani daɗewa a musuluncin ba sai ya ɗauke ranka kuma ka yi ake shige aljanna. Akwai sahabin da bai ma yi sallah ba a rayuwarsa, an kira yaƙi ya musulunta, yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yanzu na shiga yaƙin nan aka kashe ni, yaya makomata take? Gashi yau na musulunta. Yace wa anta fil janna, shi aljanna za ka mana. Yace to ko bai ga ta zama ba, kuma haka ya shiga yaƙin, Allah ya kaddari bai dawo ba. Saboda haka in dai ka karɓi musulunci ko ka tuba daga laifuffukanka na baya, wallahi duka Allah zai wanke ka. Ba ma wankewa ba, zai mayar maka da munanan su zama lada. Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah zai canja munanan su zama kyawawa. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah mai gafara ne, mai jin kai. Saboda haka in dai za su bar kafirci da mugunta da sharri da suke wa addinin Allah, su rungumi addinin Allah, Allah ya ce yughfar lahum ma qad salaf. Za a gafarta musu abubuwan da suka yi a baya. Shi sa ya ce al-islamu yajubbu ma qablahu wat-taubatu tajubbu ma qablaha. Musulunci yana wanke abin da aka yi kafin musuluncin, haka tuba yana wanke mutum daga zunuban da ya yi kafin ya tuba. Da ya tuba shikenan. Wa qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu, in sun komo kuma sun ci gaba fa, mana sun da sun gyara sai kuma suka dawo, to in sun dawo sai Allah ya ce faqad madat sunnatul awwalin. Ku sani fa tafarkin da mutanen farko suka bi Allah ya murƙushe su, kuna da labarinsu. Mana kenan abin da ya same su kuma fa zai iya saman ku. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce a karantar da mu labarai a cikin Alƙur'ani, ko ma riƙa shiga cikin hayyacinmu muna tunani. Faqsusil qasasa la'allahum yatadhakkarun. Allah ce ka riƙa ba su labarai, zai yi su yi tunani, zai yi su gane. Shi sa Allah ya ba mu labari, ya ba mu labari sai ce fa'tabiru ya ulil absar. Ku ɗau darasi fa a waɗannan labaran, ya ku masu hankali, ya ku masu tunani da hangen nesa.
Allah bai ba mu labarai a Alƙur'ani don kawai mu ji su kamar tatsuniya. A'a, yana ba mu labarai ne don mu ɗau izina. In labarin na mutanen ƙwarai ne, mu ma mu bi tafarkinsu ko ma ɗosani alheran da suka ɗosana. In labaran na mutanen banza ne, mu yi wa kanmu karatun ta nutsu, kar mu faɗa irin halin da suka faɗa. Amma da akwai wauta, da akwai rashin tunani, da akwai rashin hangen nesa ga mutumin da za a riƙa ba shi labarai a cikin Alƙur'ani amma bai ɗaukan darasi. Da akwai wauta da rashin hangen nesa ga mutumin da za a zauna don a karantar da shi saƙon Allah amma ya nuna maka bayi da lokacin wannan. Bayi da lokacin ya ji ƙala Allahu ko ƙala Rasulu. Amma yana da lokacin sayan data, ya yi awoyi yana daddanna wayarsa. Yana da lokaci da zai zauna a bakin titi, ya ɓata lokaci, ya ga wannan ya faɗa, ya ga wancan ya faɗa, ya ga wannan ya faɗa. Amma da an ce masa ƙala Allahu, to shi lokacin yake jin an dame shi, ko kuma yake jin abin ya gundure shi. Wani ya riƙa wai wa'azin nan kullum sai an yi ne, kullum kullum. Amma ya mance abubuwan da yake yi na saɓo kullum kullum, baya ganin saɓo ne. Don me? Zayyana lahu shaytanu amala. Shaiɗan ya ƙawata masa abin da yake yi, baya ganin laifi ne. Wallahi wasu ko ɗaliban ilimi ne, suna karatun addini, amma wautarsu tana da yawa. Saboda su a tunaninsu tunda suna karatun addini, su kaman abin an tsallake su ko ban da su. A Allah kar ka jarabce mu da mutuwar zuciyar da za mu riƙa saɓonka muna ganin ban da mu, muna ganin mu ba za ka kama mu ba, muna ganin mu mun tsira. Wallahi akwai mutanen da haka suke. Kai wani fa kawai dan yana cewa ni Ahlus sunna ne shikenan wai shi ya tsira, ya ɗauka ba abin da zai faru. Ha wallahi ka yaudari kanka. Faɗan suna ba shine yake sa ka zama nagari ba. Inda faɗan sunan da sifanta kai yake ba da nagarta, ai da ba mutanen banza. Ko dabar masu shaye-shaye ka je ka ce waye ɗan iska, ba mai ɗaga hannu. Amma da ka ce waye mutumin kirki, sai ka samu mai ɗaga hannu, ko da a gidan giya ne kuwa. Don haka da'awa ta baki ba ita ba ce, aiki shine. Allah ka ba mu ikon yin aiki. Matuƙar mutum yana saɓon Allah, to akwai waɗanda suka saɓa wa Allah manya-manya da suka fi shi. Allah ya murƙushe su, ko labarinsu ba ka ji. Don haka kai ma ka shiga hankalinka. Sai Allah ya ce wa qatiluhum.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallama da muminai cewa ku yaƙi kafiran da suka nemi hallaka ku, ku yaƙi kafiran da suka nemi hankoro zuwa gare ku. Ba irin da'awar da wasu suke tunanin cewa musulunci addinin kisa ba ne da yaƙi. Allah yana cewa ayi yaƙi, ayi yaƙi. A ba ayi yaƙi haka kawai ba. Ayi yaƙi yayin da kafirai suke so su zakke muku, to kar ku zauna ku sangarci. Shi musulunci wa'azi ya zo da shi, da'awa ya zo da ita ta wa'azi. Za a yi maka wa'azi, in ka karɓa an zauna lafiya, in baka karɓa ba za ka zauna ƙarƙashin daular musulunci, a ɗora maka jizya, ka yadda cewa kana ƙarƙashin daular musulunci. Idan ka ƙi, ba jizya ba musulunci, kuma za ka yaɗa ɓarnarka, to musulunci ya ce a kau da kai, a yaƙe ka. Kuma haka ya faru da Ƙuraishawan Makka.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da suka taru a Madina. Aka zo aka yi yaƙin Badar, aka kauda kafirci, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, addinin Allah ya zamanto gabaki ɗaya na Allah ne. Lokacin fitina ta sahabbai da ta faru, akwai wasu da suka zo gun Sayyidina Umar radiyallahu anhu suke neman ziga shi dangane da wani ɓangare na su Abdullahi bin Zubair suke ake so ya mara wa wasu munafukai baya a yaƙe su, a kakkashe su, saboda wasu abubuwa da suka yi na tawilin wasu ayoyi da suke nuna hargowa a yi hargowa tsakanin musulmai. Sai yake cewa aini ba na ganin Allah Maɗaukakin sarki ya bani iko ko ya bani dama in zub da jinin ɗan uwana musulmi. Sai suka ce masa, to ba Allah ne ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah ba? Sai ce haka ne, Allah ne ya faɗa ya gaya wa annabinsa, kuma mun yi wannan yaƙin, mun yi shi wannan yaƙin, mun yi yaƙin Badar, mun yi yaƙin Uhud, mun yi yaƙin Hunain, mun yi kaza, mun yi kaza. A lokacin har addini ya zama gaba ɗaya na Allah ne, ba kafirci. Amma ku yanzu a wannan fitintinin da kuka ɗauko, ba wani abu kuke buƙata ba sai dan a yi yaƙi hatta ta kuna fitna, a fito a yi yaƙi ne a samu fitina tsakanin musulmai su ya su, wa yakuna addinu li ghairillah, addini ya zama ba na Allah ba. Amma in na Allah ne an riga an yi ya wuce. Kina ana iya samun rikici tsakanin musulmai da musulmai dangane da rashin fahimta a wata mahanga ta addini. Wannan ba wai sanadi ba ne ko ƙofa ce da zai sa ku zara takobi wa junanku ku ce kuna so ku tsaida addinin Allah zalla. A addinin Allah ko da ya kafu shi kaɗai a ƙasa, to dole ba a rasa saɓani na fahimta. Wannan ya fahimci wannan, wannan ya fahimci wannan. Don haka inda ba saɓani, Allah ba zai ce wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. In kun yi saɓani, ku koma ga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Amma fa in kun yi imani da Allah da ranar lahira da. Saboda haka ana iya samun saɓani, amma kada saɓanin ya kai mu ga yaƙar juna. Yace fa in intahaw fa inna Allah bima ya'maluna basir. Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa idan har an tsaida fitintunu tsakanin musulmai da musulmai, an tsaida tashin tashina, an tsaida duk wani abu da zai kawo rikici tsakanin musulmai, to fa inna Allah bima ya'maluna basir. Allah yana sane da abin da suke aikatawa, yana gani. Saboda haka ya ce ai bi qitalikum amma hum fi min al-kufr. Yace ayat tana magana ne, wasu malaman suka ce ayat tana magana ne akan kafirai, in fa ba su daina zungurar ku ba da muku sharri da neman wai sai sun kakkashe ku don suna ganin sun raina ku, ku ‘yan kaɗan ne, to za su gane kuransu, domin Allah Maɗaukakin sarki yana gani, ya san me suke aikatawa. Sai a ƙarshe ce wa in tawallau.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in tawallau fa'lamu anna Allah maulakum.
Ma'ana in sun ci gaba a wajen saɓa muku da yaƙarku da san sai sun ga bayanku, to su sani cewa Allah da kansa ne zai zamanto majibincinku. Allah da kansa ne zai kawo muku ɗauki. Allah da kansa ne zai taimake ku. Kamar yadda ya alkawari tun a yaƙin Badar, ya tabbatar da haka, ya aiko mala'iku yayin da su Abu Jahal, bayan Abu Sufyan ya gudu da kayansu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka biyo su don su karɓe a madadin dukiyoyinsu da aka karɓe aka koro su daga Makka. Labari ya je masa ya sulale, da suka ji labari ai dukiyarsu ta tsira, a koma. Su Abu Jahal suka ce, ina, tunda muka fito sai mun nuna wa su Muhammad da jama'arsa iyakarsu. To irin wannan ne, in sun ci gaba, to fa inna Allaha maulakum, fa'lamu anna Allaha maulakum. Ku sani Allah shine majibincin lamarinku, kuma duk wanda Allah ya jibinci lamarinsa, to ni'mal maula, san barka da wannan majibincin, wa ni'man nasir, kuma san barka da mai ba da nasara, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon jajircewa akan tafarkinka, ka ba mu ikon tsayuwa akan addininka, ka ba mu ikon bautarka yanda kake so. Komi ƙanƙantar musulmai da gajiyawarsu, in dai sun riƙe Allah da gaske, to Allah kuma yana tare da su. Allah ka ba mu ikon riƙon addininka da gaske. A nan za mu dasa aya, sai kuma gobe insha Allahu ta'ala za mu tashi a aya ta gaba. Abinda muka yi daidai, Allah ka ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Allah muna roƙonka wannan azumi da muke yi, Allah ka amsa mana, ka sa ya zamanto karɓaɓɓiyar ibada ce a gare ka. Allah kada ka sanya azuminmu ya ƙare a ƙishirwa da yunwa babu lada. Abinda muka azumta a baya, Allah muna roƙonka ya sa ka karɓa. Abinda ya saura kuma, Allah ka ba mu ikon yin sa yanda kake so. Allah muna roƙonka wannan ƙasa tamu ka zaunar da mu lafiya. Wannan gari namu na Jos ka zaunar da mu lafiya. Wannan fitintinu da ake kunnowa na haɗa jama'a faɗa da junansu, waɗanda wasu suke ɗaukansa a babin sana'a da kuma neman abinci, Allah ka fi mu sanin su. Duk masu yin irin wannan, Allah ka murƙushe su. Allah ka nuna mana ajaiba qudratika alaihi. Duk mai son fitina ta yaɗu cikin al'umma, in mai shiryuwa ne, Allah ka shirye shi. In ba mai shiryuwa ba ne, Allah ka murƙushe shi. Allah ka yi mana maganin dukkan fitina. Allah ka yi mana katanga daga dukkan fitina. Allah muna roƙonka ka yassare mana rayuwa, abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka iyar mana, wanda za mu iya yi Allah ka sa mu yanda kake so. Allah muna roƙonka marasa lafiyar mu ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka ba mu ikon gudanar da ita cikin yardarka. Mamatanmu Allah ka gafarta musu, Allah ka kai haske cikin kabarinsu, Allah ka bai wa magadansu haƙurin rashinsu. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah muna roƙonka ka ba mu ilimi mai amfani wanda zai amfane mu duniyarmu da lahirarmu. Duk ilimin da zai kai mu ga halaka, ya Allah kada ka ba mu shi. Allah ka sanya iliminmu ya zama hujjatan lana la alaina. Allah ka shiryar da mu da iyalanmu da 'ya'yanmu. Waɗanda suka lalace a cikinsu, Allah ka shirye su. Waɗanda ba su lalacen ba, Allah ka hana su lalacewa. Idan mutuwa ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Malumanmu, Allah ka tabbatar da digadigansu akan daidai. Waɗanda suke tunatar da mu a cikin gida da wanda suka fita wa'azi cikin wannan wata mai albarka, Allah ka dawo mana da su lafiya. Allah ka sa abin da suka je yi ya zamanto sanadi na ƙaruwar musulunci da ɗaukakar addininka. Allah ka tabbatar da mu akan daidai. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna zalimin. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.